Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Alhamdulillahi, wannan gida mai albarka, yau mun kawo muku sirri na mallakar muhalli, wanda insha Allahu duk yadda mutum yake harkokinsa, in dai ya riƙe wannan sirri, to insha Allahu za ka ga Allah yana buɗo maka hanyoyi. Hanyoyi ne za su ta buɗowa yauwa, wanda insha Allah har sai an mallaki wannan muhalli. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri sirri ne wanda an jarraba shi kuma an ga ingancinsa da muhimmancinsa. Insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Yadda ake sirrin wannan aya ake karantawa: Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma zu'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Ita ce ake karantawa. Karanta ta ake kawai ƙafa 100 ba ɗaya. Kullum za a yi ƙafa 100 ba ɗaya. Insha Allahu ba za ka kai wata guda cif cif ba, sai ka ga yadda Allah zai buɗo maka hanyoyi kala kala, wanda duk wacce aka bi kuma sai an mallaki muhalli cikin ikon Allah ta'ala. Saboda haka wannan sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala. Kuma bayan haka, waɗanda suke wato tare da mu gaba ɗaya insha Allahu, da dukkanin ma kowa ma, ko mutum baya tare da mu a cikin wannan channel, za ka iya gaya masa in ka ga yana cikin wani hali domin ya riƙe, shi ma ya amfana. Domin taimakon wani taimakon kai ne. Insha Allah in ka taimaka wani, kai ma Allah zai taimake ka. Ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.